Daidai ke.
Ya kaga wannan? Kunna masa shi ya ji. Buga masa shi.
Wanda kunna da ne?
Ban gane, ban gane.
Wannan garanti muke da shi.
Ba shi ya dan ba.
Garanti. Kalansa sama sabuwa ce, ka gani?
Daga ina yake?
An canza laina burki sabuwa.
A ina aka ɗauko
Daga Maiduguri muke.
Ina tabbas ne.
Maiduguri.
Maiduguri?
Eh.
To, kun yi kaya.
A ai mun sha hanya.
To mota aka sako shi ko kuma jirgi?
Mu muka taho da kayan mu.
Barau ne hanya muka biyo.
Samu shi ana. Amma ta tukuna.
Eh.
15.
Nawa ne 15?
15,000.
15,000?
Eh.
Mashin ɗin da shi ake za a yi yanzu. Sabon sa fa 230,000 ne fa.
To kuma je Ni abin da yake nan da ita harkar nan kun sani na sani.
Shi fa ake yayi. Wannan kaman waina wallahi, kana zaune za a zo a baka kuɗin.
Na sani wannan na farko.
15,000.
16 shi kenan.
Alade wani abu.
Kwantala ba zan ƙara.
Muna da yan bukatu wallahi Kuma ka san kwana biyu fa ba a samu kayan Ƙona muke.
Sai in shiga in fita ya To ya kuke so? Ya kuke so in yi?
A ƙona muke, kwana biyu ba a samu kayan nan.
17.
Kawai tura masu.
Kai mun shi anan kawai. Kai mun shi anan kula.
Har da mukullin ɗakin.
Ƙarshen wata ku zo karɓi kuɗin.
Ƙarshen wata kuma?
Eh.
Ƙarshen wata? Yau kwanan wata nawa?
Yau
Saura kwana nawa?
In bai ma ba ungu.
A na isa.
A ai ba haka bane. Ni da tunani na ce masa daga mun zo kuɗi zaka ba mu saboda muna da Har baki gare.
Kuɗi in babu. Ni zan zama kuɗin kome. Dan iska ne ni? Ha? Duk taimakon da nake muku ba.
Ba mu wani abu.
Yanzu kai bari an iska ne ni. Tun daga Kwararrafa har farar gada in na sha na bugu tun daga Kwararrafa tun bir nake zuwa Kwararrafa.
Eh. Bakin Kwarafa.
Ina tabbatar ma kai Ina dai tabbatar Ni dai na ga ka tambayi ar bebi kai.
Tare da sa'ar bebi kuke shi. Tare da sa'ar bebi kuke Shi.
Ka tambaye shi zai baka labari.
Ka san wannan ya fi mu.
Mata. Sun ce a baki huta, me yake tafi da ke?
Malam, na zo ne akan maganar saurayina.
To.
Ina so a mallake mini shi ya daina ganin kowa a idansa sai ni.
Shi saurayin naki?
Eh.
Yan mata, wannan saurayin naki ba a zaune yake ba, yana tare da mugayen malamai. Ya asirce ki, ya asirce ki, ya asirce ki, amma kuma ga wata yarinya nan yar fara doguwa siririya tana yawan ƙoƙarin yadda za ta ɗauke masa hankali ya daina sauraron ki.
Ka raba ni da shi kenan?
Ƙwarai kuwa. To amma kuma cikin taimakon Allah ga shi alƙalami ya ba mu cewar akwai aikin da za a yi miki. Ana yin wannan aikin, yarinya, saurayinki ko babu shi ta ce yi min kaza, sai ya gaya miki, ya tafi ki.
Yawwa, dama abin da nake so a yi kenan.
To amma ba akwai wahala.
Menene kenan?
Aiki ne wanda yake ba sha ake ba, ba ɗaurawa ake ba, yawwa, tofawa ake. Eh, tofawa ake.
Ba matsala in dai buƙata za ta biya.
To ba matsala ko? Saboda aiki ne ni ban ma taɓa yi wata yarinya irin wannan aikin ba. Ba wata mace da taɓa mata irin wannan aikin, amma ke so na yaba da hankalinki.
Abu ne mai sauƙi in dai kin amince, to za mu shiga daga ciki, saboda nan ɗan abin da yasa ba a buƙatar in ana aikin ana tofin to iska ta riƙa shigowa tana kwashe albarkar abin da ake tofa. Za mu shiga daga ciki, za ki cire ɗan kwali, za ki cire mayafi, za kuma a yi tofi.
Sai na cire kuma ɗan kwali da mayafi?
Ba yin mu ba ne ba, yawwa. Hanyoyi ne da za a samu biyan buƙata. In kina so a yi miki, shiga; in ba kya so a miki, fita.
Abin da nake so da ke, Maryam, ko kin san yanzu rayuwa ta canza, babu kuɗi kamar da.
Gaskiya.
Kaga yanzu mun yi karkan ba komai. Wani ɗan dabaru nake so mu ɗan yi, ina fata kin gane. Ki tafi bakin hanya bayan layin sarki, kina ji? Ki je ki samu ɗan adaidaita sahu mai kyau, mai ƙwari fa, wanda zai kawo kuɗi, kar ki ɗauko tsoho. Idan kika Kai idan kika je gurin kika tsaya, zan turo Mustapha mai makara.
Idea.
Idan ya zo zai samu lemu, zai sai lemu, zai ma lemun allura. Idan ya mai allura, ke kuma irin dabarunku, in kin hau a daidaita sahu sai ki ba mai a daidaita sahu. Idan ya sha, ke kin san da za ki samu, sai ki same ni a daba.
An gama.
A daba gurin da muke zama. Idan kika zo kika same ni, ki yi dabara dai ki ɗauke shi da dabara da surutu da dabara da sauri, kan bacci ya ɗauke shi, sai ku sauri ku zo ku samu a wajen. In kuka same ni a wajen.
To yanzu abin da ban gane ba, daidai shagon wa kenan zan sami shagon? Ka san shagunan lemun suna da yawa.
Eh, ai shine nace.
Daidai shagon.
Ka sa abin da za a yi, na gurin da muke siyo sigarin.
Shikenan ma kawai.
Yana a nan kawai.
Shikenan.
Sai dai kuma abin da za a zuba, me ya kamata mu samu?
Ka nemi
A sa guba kawai.
Ba wanda zai kashe shi ba fa. Na bacci, na bacci.
To shikenan.
Ba ka san ba fa.
To ba komai, bari gurin Ahmed za mu je.
Kai yanzu ka tafi can.
Kemis ba
To je ka, kai je ka.
Ina sauraron ki.
Ba sai na ka fa an kare fa. To bari mu je ko bari fara, bismillah.
Na je ki ne kuma ina wajen. Yawwa.
Ki san me ke faruwa? Waya yake so, nace sai ya zo wajen ki. In kin amince, in biki amince ba, ba zan sai waya ba.
Waya kuma?
Gashi nan ga ki, duk abin da kika ce, na ce ke ce me yi.
Tun yaushe nake cewa ka sai min waya, baka sai mini ba. Amma sai yanzu shi zaka sai mai waya saboda shi kaninka ne?
Ai na gaya miki, na ce mu taho tare da shi ne zai gaya miki in kin yadda, in biki yadda ba, saboda ki ai akwai matsala tsakanina da ki. Shi kuma dan uwana ne, amma bai zama lalle ba ne ba da na ce tambaye shi, amma ke ki jira me ya ce miki ƙarshen wata ai ko?
Gaskiya ni dai ban yarda ba.
Anti, dan Allah ce maka kaf abokai na Allah bai da ba wanda bai da babban waya, ni kaɗai ne kin ga wanda nake kuma duk dariya suke mu duk inda na shiga cikin su. Taimaka.
Ni tuntuni ba a sai mini ba, sai kai yanzu a sai maka.
Taimaka mu.
Gaskiya ni dai ban yarda ba.
Allah ki taimaka.
In ta yadda in siya ma karama, in ba ta yadda ba ka hakura ko ba ka?
To ai ina da babbar, ka gani ni ina da karamar, babbar ce nake buƙata sai mu duk abokai na Allah dariya suke.
Ga ki gashi. Kalle ta, in ta yadda, in ba ta yadda ba ni ina kallon ta.
Allah ki taimaka.
Ai dai ka ji abin da na gaya maka ko, ban yarda ba kawai.
Je ka ba mu minti za mu shawara. Dama cewa ne ai ni ina jin daɗi a rayuwa. Duk abin da kika ce sai na yi shi. Ba yadda za su yi na ruwa na shi. Ni ba wanda nake gani a ido na in na buɗe ko ina bacci sama da ki.
To ni ma ai abin da na gani. Tun yaushe nake cewa ka sai min waya baka sai mini ba.
A'a, ni ai babba zan sai miki irin wannan tawa. Duk tawa ta tsufa nake so in sai miki. S6.
Yawwa, yawwa, ai ka
Shi ko ta 100,000 wai 30,000 ko 20 na samu zan siya mi, amma ba yanzu ba. Amma tunda kin ce ba za a siya ba, ba za a siya ba.
Ya gwara dai a fara sai mini sannan a sai miki daga baya.
Ubanmu ɗaya, uwanmu ce kawai ɗaya.
To ka gani?
Uwa da uban sai yake ko ya ce gani?
Yawwa, na wani.
Allah ya miki albarka. Kai, Allah ya miki albarka. Duk abin da yake so sai na miki wallahi.
Yawwa, na
Kuma an kusa raba mana gado kwanan nan wallahi.
Allah ko?
Ba abin da ba zan miki ba. Ina ki shiru kawai. Giwa ta faɗi.
Gaskiya na gode.
Allah ya miki.
Shigo, shigo. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Akaramakallahu. Akaramakallahu. Ka san Allah.
Namijin duniya gaban ka ta faɗi. Yaya daga ina haka?
Wallahi Allah wata na kawo mana.
To.
Ita so take ta shiga wasan wasu, so take ta suna. Sai na ce mata ai nan da gidan. Alunu ma a nan gidan yake.
Ka wa gidan ta wani allo. Shi an riga da an gama da abinsa. Kai in dai wannan ce an gama, ina wata Shehu?
Umma Shehu ta Kaduna.
Wata Shehu ta Kaduna.
Eh.
Ai
Na fi kwana 7 ana.
Kuma shehu?
Wai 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 wai. Sai da mutum
Tas!
Na dasa mata ɗaukaka a duniya kake ba ke ba ma a nan ƙasar ba. A ƙasar wani matakin biyu.
Za a gani ko? Ai an zo gidan. Ba na faɗa miki ba.
Zuwa ne ba mana.
Na ji labari ma. Wace ce ma ta bashi mota?
Wannan ya sunta wannan da Allah gabon.
Ta bashi to kuma ya na ya baya hawan motar.
Ai kuma kai wannan biyar da Allah na kuma yanzu malam ya hawan mota.
Ko ma ɗaya daga cikin gidajen naka mana.
A'a yau kuma kana ana hada hada da mutane a nan gurin kuma ga yan baka sun saka a gaba ba sai za ka matsala ai. Ai shi za a yi.
Kana da dabara.
Yarinya ta fita da hankali.
To yanzu ya babban malamin yana ciki.
Yana ciki.
To bari mu shiga.
Aiki ki tukuna amma za ta iya shiga.
A'a mu shiga tare da ita mana.
A'a ita kaɗai dai. Ita kaɗai dai. Ke je ki.
To shiga ina jiran ki. Amma
ai kai hikima.
Allah.
Ka san Allah. Wannan in za ta bata haɗin kai. To ita fi gaban ta baka a garin nan.
Sai ta fi gaban.
Ba ta zuwa nan ba.
A nan
ba motar ta ba malam.
Ta ba malam mota.
A
To tana ina malam baya hawa motar ai.
A ya kai kasuwa ai ka san saboda ka fahimta. Shi al'amarin na rayuwa in kace zaka irin wannan sai ka ga mutane sun dame ka. Wani jin ta ko aiki.
A malam a sai dai mu shiga tare.
Ban gane ku shiga tare.
To ai ni ma na dan
kai ne ka sani idan yanzu kana shiga in ba ka mai da kai dan wanda ba shege ne.
Wala mai wada.
A cikin aljan aljan.
A wala.
An Qur'an sai su mai da aljani. An to ke fito fito. Kaka to. Haba. Ai tashi za a yi da zai yi je kana da gobe saboda aljanu ba su san taro.
Yarinya ina jin ki, menene buƙatar ki?
Malam wasan Hausa nake so na shiga. Kuma ina so in yi suna in samu ɗaukaka. Akwai ƙawata da ta min kwatancen wurin ka ce idan na zo ko me nake buƙata buƙata ta za ta biya.
Wasan Hausa irin wannan wanda ake nuna a gidajen shi ke so ki shiga?
Nake so na shiga.
Masha Allah. Yarinya, za a yi miki addu'a za ki shiga wasan Hausa, amma kina so ki suna kamar Jamila na Gudu ko kuna Halima a titi?
Ƙwarai kuwa ina so.
Irin wannan sunan ke so ki? To akwai aikin da za a yi miki. Akwai aiki da za a yi miki. Kuma zan baki laya. Kina shiga duk wanda yake ɗaukar labari ya ba su ce su za su yi masa aiki sun daina bashi. Za a dawo ana baki. Amma fa magana ta gaskiya aikin yana da wahala.
Ko menene malam na amince zan yi in dai zan ɗaukaka.
Yawwa yarinya kin san ita neman duniya ba fa a yanta a zaune kuma ba a yanta da boye-boye ko da wani nuku-nuku. Abin da yake da akwai wani abu da muke rubutawa. In aka rubuta a goshin ki haka dan mintuna kaɗan sai a wanke. In aka wanke shi to tun daga nan da aka fara rubutu haka ake biyowa a hankali har kabar ana rubuta rubuta. To da an yi an gama ɗaukaka ɗaukaka. Kin san naira wannan kuɗi da ake kashewa.